Wannan ta ce a ja hankalin kan iya ja hankalin ga iyaye mata da ma 'yan mata akan yin kitson attach saboda kusantowar sallah. Wallahi haka ne, gwanin ban tausayi. Ramadana ya zo, kowa ya zamo na Allah, abin sha'awa. Kowa yana ƙoƙarin yayi kyautata alaƙarsa da Allah, kowa yana ƙoƙarin yayi abin kirki, abin da zai samu lada, abin da zai yardar da Allah, abin da zai dace da daidai na addini. Amma abin tausayi, idan ya zamanto an ce yau sallah, to kuma sai kiga ku musamman mata, wannan gayu da ado na sallah din kowace sai ta felle ba sai a ce ita ce take zulumbo hijabin nan ta zo masallaci tahajjud, kullum tana tsaye ana ta karatun Qur'ani, ana addu'a, amma ran sallah an shawo gayu, an yi lalle, an yi ƙunshi, a sa turare, a yi a tafi masallacin idi. Akwai abin tsoro. Magabata suna cewa idan kaga ka gama aikin alkhairi ka biyo bayan sa da sharri kai tsaye, akwai tsoron cewa aikin ka akwai alamar tambaya, anya an karɓa? Wanda ya aiki na ƙwarai, tasirin wannan nagartaccen aikin da ya zai bayu zuwa ga ya ga canji a cikin rayuwarsa. Wanda wannan watan azumi yana cin abin da yake gadar mawa ma'abotansa la'allakum tattaqun, ko kwa dace ku zamanto ta ku ta ƙaru, kyautata alaƙar ku da Allah ya ƙaru, jin tsoron ku ga Allah ya ƙaru, ƙoƙarin nagartar ku ya ƙaru. Kin ga kawai kamar switching wuta kawai, yau kina daidai, gobe kuma kit kin kashe wuta kin koma cikin duhu. Ai akwai abin tsoro. Da haka mu ji tsoron Allah harkokin gayun sallah da adan sallah ɗin nan. Da Allah mu yi abin da yake bai kauce mawa shari'a. Ba a ce karki kitso mai kyau ba, ba a ce karki lalle ba, ba a ce karki sanya kaya da ado da kawa da ni ba, amma ki fi hududin shari'a. In kin yi kwalle ki da adon ki, ki suturta kanki lokacin da zaki fita. Sannan duk adon da zaki kar ya zamanto akwai ta haramci na addini a kansa. Ƙarin gashi haramun ne, don haka karki yi shi da hujjar wai zaki idi. To idin nan Allah madaukakin sarki ne ya halatta ma musulmi shi a matsayin wani yanayi da za su samu na farin ciki a cikin shekara da za su yi walwala. To kuma ka yi shi da sabon Allah, kin gode wa Allah kenan akan ni'imar da ya miki na ganin wannan idin? Da Allah yanzu ko cewa muka yi za mu yi lissafi ya daidai kuma mutane nawa muka fara azumi da su yanzu babu su. Allah ya miki baiwa, ya miki ni'ima, ya sa kin riski wannan azumi kin gama shi lafiya, cikin ƙoshin lafiya da hankali da imani, cikin aminci, kuma sai ki fara da saba mishi. Haka mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu.